Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsaka mai wuya, kashi na 40. Da ke aminta da karɓar gidan da Abba ya bashi, Halak Malak a miliyan kwatas da ke garin Gusau. A nan za a saka Sultana kafin ya samu inda zai ajiye ta a nan garin Abuja. Amma a cikin ransa a Zariya yake da niyyar barin Hasiya saboda wasu dalilansa. Ita ma yana so ya haɗa mata lefe duk da ya siya mata wasu kayan. Amma zai bari sai bayan aurensa da Sultana tukunna, sai ya haɗa mata da jarin da za ta fara sana'a da shi. Sannan rayuwar da yake yi ta sirri duk ta fara isarsa, sai dai ba shi da mafita ne. Hasiya ta zama wani ɓangare na rayuwarsa da har abada ba zai iya rabuwa da ita ba. Shi ya saka duk mafitan da ya hango, sai ya gwara ya ci gaba da yin rayuwa guda biyu a lokaci ɗaya domin tsira da abin da yake so da muradi. Tunda yanzu ya fahimci ba wai maganar tausayi ba, yana son siya irin ƙauna mai zafin da zai iya aikata komai domin ya ga tana kusa da shi har gaban abada. Dalilin da ya samu nutsuwa ta magidanta maza masu aure. Ko gida ya ji haka sarai za su riƙa magana ya ƙara ƙiba ya suke kamar ba shi ba. Shi kanshi ya san nutsuwa aure daban ne. Kuma Hasiya ce sanadin zama wasu cikin wannan nutsuwar da a koda yaushe ba ta gajiya da shi in ya zo da buƙatarsa, za ta killace sa har sai ya ji ta ishe sa. Ba zai ce baya son Sultana ba, amma sai ya ta mamaye kaso mafi rinjaye a cikin zuciyarsa. Ya tuna kwanaki kaɗan ya rage asirinsa ya tono kafin ya samu aikinsa na garin Abuja nan. Suka fita cin abincin dare da suka saba da siya duk ƙarshen mako a wani restaurant da ke Zaria. Wani abokin karatunsa a nan ABU ya gansu. Shi har ga Allah bai gansa ba. To da ke gayan suna magana da Tahir ta Facebook kuma yana da lambarsa. Nan da ne ya kira sai yana tambayarsa, "Sarki ya yi aure ne?" Tahir ya ce a'a. Sai ya ce, ai ya gansa da wata mace a nan Zaria, kuma ainihin da ya gansa kamar in dai ba mata da miji ba. Tahir ya yi mamaki sosai, nan da ne ya kira Sadiq yana tambayarsa. Shi kuma sai ya tuna fitarsu. Amma sai nuna Tahir ba shi aka gani ba, domin shi bai ma fita ko ina ba. Tahir kamar ya so ya fahimci wani abu, tunda har lokacin Sadiq bai bari ya fahimci inda yake zaune a Zaria ba. In ya ce zai zo sai ya ce yana Gusau. To da yake yanzu Tahir ya yi ƙarfi a siyasa, ɗan majalisar garin ya ba su shugaban matasan garin Daura na kafafen sada zumunta. Sannan kuma ya ɗauki nauyin ci gaban karatunsa a jami'ar Alƙalam da ke Katsina, kuma yana koyarwa a wata makarantar sakandaren gwamnatin garin. Gaba ɗaya dai baya samun zama, shi ya saka bayan komawar su gida, bai fi so biyu suka haɗu ba. Sai dai ta waya suna magana sosai, tunda yawancin tsarin bikin Sultana Tahir ne jagora. Amma duk da haka sai da Tahir ya tsaye sa da tambaya ko dai bai rabu da siya ba ne. A lokacin sai da gabansa ya faɗi cikin basarwa ya ce, "Wace Hasiya? Ni har na manta da ita ma. Ina ga kamar ta koma wajen mahaifiyarta ma." Tahir ya ce, "Sadiq, ka kula. Ka sani in haka na wani abin ne ka ɓoye mu, wallahi ranar da ta kwaɓe maka ba ruwa na Sadiq." Maganar Tahir ta jima tana mai yawo a cikin kansa. Ya sani watan wata rana bai sai ya ɓoye wannan abin ba. Wata rana kowa zai sani. Sai dai ranar ce yake jin tsoron zuwansa, tunda dai abu ɗaya ya sani, ruwa da iska ba su sassarba shi da Hasiya ba. Ita ma matarsa ce da aure ya bashi ita. Ga auren Salima yana tunanin yadda zai yi da siya. Wannan karin ƙarya wajen aiki zai yi mata in yana so su rabu lafiya, saboda ya ga ta fara fahimtar yana ɓoye mata wani abu. A jiya zuciya kawai yake saukewa a jere kamar wanda ya tashi jinya. Sai kuma ya koma kawai ya jingina da kujerar da yake kai. Fuskar siya yake gani tana gilmasa, ƙirjinsa yake shafawa a fili yana furta, "I miss you Siya As-Sadiq." Sai dai kwashe kimanin sati 6 a garin Abuja, sannan daga Abuja ranar Alhamis ya fara sauka a Gusau. Tunda ya fi mana sauƙi ya je Zaria daga Gusau, sannan daga Zaria ya koma Abuja. Ya je Gusau lokacin saura sati 2 bikin Salima da Mubarak. Ya iske gida cike da 'yan uwansa mata na kusa. Tunda bikin ya karatu nan suke yi ne. Dama tunda ya ɗauki albashinsa na farko yayi wani tunani a ransa. A wani kanti ya tsaya ya siya ma Abba agogo mai tsada da hula zan da bukar, sai bakin takalmi sawu ciki masu kyau da yarari, sai turaren maza mai kamshi. Sannan ana ya ga wasu lesuka masu kyau guda biyu, sai ya siya ma Abba ɗaya mama guda ɗaya, inna kuma sai ya siya mata atamfa mai kyau mai taushi. Ya so ya siya masa wani abu, amma kuma sai da wani tunani sai ya fasa. Wani abu da ke damunsa shine duk abin da zai gani na kwalliyar mata baya hasaso kowa a ciki sai ya siya. Sultana bata cika zuwa ransa ba. In yi tunanin kada in ya aure Sultana ya kasa adalci a tsakaninsu, sai wata zuciyar ta faɗa masa cewa saboda ita Sultana tana da gata ne, Hasiya kuma ba ta da kowa sai shi. Da wannan tunanin na zuciyarsa ya kawar da tunanin ba zai iya ma Sultana adalci ba. Duk da ya taso cikin jin daɗi, sannan bai taɓa neman wani abu ya rasa ba. Duk da mahaifinsa na da kuɗin da ya fi ƙarfin komai a gidansa. Shi ma a matsayinsa na namiji tilo ƙwara ɗaya da iyayensa suka haifa, yana da buri da niyyar kyautata musu da ɗan abin da yake samu. Shi ya saka tun yana aiki da wannan kamfanin na Zaria, in dai zai je Gusau baya zuwa hannu rabbana. Duk abin da ya gani a hanya sai ya siya ya kai gida.
Abba ya sha faɗa cewa sunan magajin gida da Inna ta saka masa ba iya suna ba ne. Suna ne da yake bin sa har jinin jikinsa. Ko ƴan uwansa na shinkafa bai manta da su ba. In ya samu yakan tura ma Auwalu kuɗi, ta bakin sa yakan ce ya ba mu Baba Sammani ya raba shi da su Goggo Husai. Ko wannan karan ma 50,000 ya tura musu, ya ce su raba a tsakaninsu. Haka suka kira sa suna ta yi masa godiya da fatan Allah ya sa ya gama lafiya. Sai dai su kira Abba su ce Sadiq ya masa kaza kaza da su ba su sani ba. Shi ya saka har abada Abba baya nadama fifita ƙauna Abubakar a cikin ransa, domin ɗa ne mafi soyuwa a cikin duka 'ya'yan da ya haifa. Sannan ya ba mu Abba abin da ya siya masa, sai da idanuwansa suka ciko da ƙwalla. Cikin tsananin farin ciki a murya sai ya ce, Allah ya maka albarka Abubakar, Allah ya albarkaci samunka, Allah ya tsare ka a duk inda kake, Allah ya sa a fa haka. Sadiq ya amsa cikin murmushi. Abba ya ƙara kallon kayansa ne ya jinjina kai yana yar dariya. Shi alheri yana da daɗi, sannan kuma ko da wanda ya fi Dangote kuɗi ne, in kai masa alheri yana so kuma zai ji daɗi. Umma da mama su ma suka yi ta saka masa albarka. Inna nuko kuka ta fashe da shi. Albarka ko ya sha shi ya fi cikin kwando. Sutura ma suka ce sai ya ba su nasu, shi kuma ya ce suna da mazajensu. Sajida ce ta yi tsagal ta ce, ko da muke da mazaje aiki ƙanin mu ne, za mu ji daɗin ƙanin mu ya mana wani abu. Harara ya saka mata kafin ya ce, da yake son kuɗi ne ai murya ki sai ta fita kowa zaƙi. Ita ma hararar ta rama, shi kuma sai ya saka mata dariya. Gani da ta ƙara zama wata cus da cikin jikin da ya girma. Maganar siya musultana anko Sarayya ta fara yi masa. Ta ce hatta waya ma ta tura masa guda biyu ne material na ranar Juma'a, yinin biki kenan, sai a tamfa ta ranar ɗaurin aure. Nan take ce duka yana so guda biyu. Cikin mamaki ta kalle sa kafin ta yi magana ya saurin cewa na sultana ɗaya. Ɗayan kuma zan siya wannan abokin aikin ta a wata Zaria, so sai zama da ita ta yi min kirki. Sarayya ta yi murmushi kafin ta ce, Hasiya? Cikin murmushi ce ita fa, Big Sis. Ai har yanzu muna mutunci ko da na koma Abuja yanzu. Cikin gida kai ta ce, gaskiya ya kamata ka siya mata, tana da kirki sosai. Da fatan za ka gayyace ta ta zo mana biki. Da sauri ya ce, anya, da wuya ta samu zuwa, zan da ya siya mata ankon insha Allah. Sarayya bata damu ba, tunda da abin da Hasiya ke bashi in ya ce mata zai je garin su. Gida yake kawowa da sunan abokin aikinsa ce ke bashi ya kawo. Ya riga ya nuna suna zumunci da ita sosai, ita da mijinta. Shi ya saka kusan duk yayyansa sun san sunan Asiya a baki. Abin da ya saka ba su damu ba sanin ya ce tana da aure. Inna Nako ta sha saka ma Asiya albarka domin har tuwon madara ta shayi ta aiko mata da shi. Dama kuma Inna akwai san abin duniya. Shi ko Sadiq ya zirma su ne a buhu ya dinke. Asiya yake nufi, amma sai sauyawa lamarin suna da muhalli. Inda kafin su fahimci inda labarin ya dosa za a ɗauki lokaci. Bayan ya siya musu nan take ya tura musu rayya kuɗin tunda ita ta ɗauko ankwan. Sannan kuma Sakina na sai da mayafai da jaka. Ta matsa sai ya siya musu Sultana. Ba shi da inda zai yi ce a kira ta ta zaɓa. Ita kuma Hasiya a ransa ya ce in ya je zai bata kuɗin ta siya a hannun maman Suhaila. Ba su basa haka ba sai da ya tura ma kowacensu 2,000 da sunan za su saka kati har Salima. Shi kuma ya ce tunda haka ne har da Umma da Mama da Abba su ma sai ya tura musu. Falon Umma ya cika da ihu suna ta faɗin Allah ya albarka ƙaramin ƙaninmu. Umma na ta saka albarka, mama ma haka. Har tana faɗin in sauran suka zo suka ji labari za ka yi biyan bashi ne. Kai tsaye ya ce su ma zan tura musu mama. Abba ku faɗa ya fara yi masa da cewa yaushe ya fara aikin da zai zo yana wannan hidimar. Cikin yan dariya ya ce Abba ba komai. Ku yi ta saka mana albarka shikenan kawai muke buƙata. Abba ya dafa kansa yana ta saka masa albarka. Ya bar kusa ranar Ladi da safe ne ya ce zai biya ta Zaria ya ga supervisor ɗinsa. Ya bar wasu Sarayya za su je Kaduna jeran kayan Salima. Duk da ya san an gama siya mata komai, amma sai da ya kira da sashensa. Shi da ita ya tambaye ta in akwai wani abin da take so, ta faɗa masa zai siya mata. A lokacin sai ta kalle sa kafin ta ce, "Yayi Sadiq, Abba duk ya gama siya min komai fa." Cikin yanayin magana sai ya ce, "Na sani wannan na Abba daban. Ni a matsayina na yayanki me yake so na siya miki? Ke kanwata ce kuma aure zaki, na fara aiki ina so ni ma ne miki wani abin Salima." Idanuwan da suka kawo kwalla. Ko a cikin maza sai an tona za a sami irin yayi Sadiq. Ko a cikin yayi sai an tona 100 kafin a samu kamar sa. Ba ta buƙatar komai, amma saboda yanda dami ya saka ta ce, ya siya mata frame ɗin Ayatul Kursiyu. Cikin yanayin magana sai ce, kin tabbata? Sai ta kiɗa masa kai, a haka ya sallame ta. Ko kafin ya tafi ya kira Sarayya suka yi magana, ya tura mata kuɗi. Ya ce ta siya masa Salima frame mai kyau da tsada. Ko iyayen ba wanda ya sani sai da Sarayya ta siyo ta zo da shi. Kowa ya san waye Sadiq, amma kuma yana ƙara girman halayyarsa na dattako suna ƙara bayyana. Ko da ce su Abba sun gama mata komai, shi a matsayinsa na yayinta, shi ma aƙalla ya yi mata wani abu. Ta ranar Asabar ne ta saka idon ganin Asade, ban gansa ba. Tunda shi ya faɗa min yana tafi wannan weekend ɗin. Ranar Juma'a na je unguwar Saramatu.
Ta yi kitso da ƙunshi, amma har ranar Asabar ta ƙare bai zo ba. Da na kira sa zan fara masa kukan shagwaba, sai ya ce yana wani abu zai ƙara kira na. Bai kira ni ba sai da daddare, ni kuma lokacin na yi bacci sai da safe na gani. Daman ina jin haushin sa ya saka ban bi bayan kiran ba. Kuma ne kwanciya ta ina ta tura baki. Gaba ɗaya bana jin daɗin zama ni kaɗai. Jikina da zuciyata ya saba da Asadiq. Sabon da yanzu yake cutar da ni. Can cikin bacci na ji ana kiran wayata, na tashi da sauri na ɗauki wayar. Sai na ga Asadiq ne. Da kamar ba zan ɗauka ba, sai kuma na ɗaga ina cin magani. Cikin tattausan lafazin sa ya ce, "Ina ƙofar ɗakin ki, madam." Zaro ido ne kafin na ce, "Gaske ko wasa?" Yana yadda dariya ya ce, "Ki fito mana ki gani." Ai da gudu na duro daga kan gado, na watsar da wayar hannuna saman gado. Daga ni sai rigar bacci na fita, na je na buɗe ƙofa. Sai ko ne farin gani da Asadiq. Da gudu na tafi na rungume sa ina murnar ganin sa. Shi ma rungume ne a jikinsa yana yar dariya. Ya ce, "To, kada ki kada mu mana, Hasiya." Sai dai ya faɗa haka na sake shi baki na hakunni, ina yi masa sanda zuwa. Jaga kayansa na karɓa sai dai da hannunsa. Shi kuma sai ya ce bari ya shigo da motarsa ciki. Ɗaki na koma bayan na ajiye masa kayan a cikin ɗaki, na sako hijabi na fito. Ni na taya sa buɗe gate ya shigo da mota. Na koma na rufe, shi kuma ya gyara fakin ya kashe motar. Ya fito muna riƙe da hannun juna har tsakiyar falon mu. Rungume ne ya ƙara yi cikin wani irin jan numfashi ya ce, "Na yi kewar ki, Siya." Ni ma ina ƙara nutsewa a cikin jikinsa na ce, "Ni ma na yi kewarka." Dago ne ya yi kafin ya ce, "Kamar su nawa?" Ina fari da idona na ce, "Za ka iya irga nawa ne a cikin buhun gero?" Ido ya zaro yana dariya, ni ma ina taya sa na ce, "To kamar haka ne kewarka." Ba tare da tunanin komai ba, kawai ya haɗa bakin waje ɗaya. Ni kuma sai na tallafe shi na fara bashi haɗin kai. Tun muna tsaye har muka zube saman kujera. Yanayinsa da na gani ya saka na san abin da yake so. Cikin shaƙewa murya na kira sunan shi, As-Sadiq. Cikin magagin abin ya ce, "Mm, mm." Da sauri na ce, "Ban fa yi wanka ba." Na faɗa cikin ‘yar shagwaɓa. Bai saurare ni ba, sai can da na ƙara magana ya ja numfashi kafin ya miƙe tsaye da ni a jikinsa yana faɗin, "Ya ma fi daɗi, Siya." Bai dire ni ko ina ba sai saman gado. Dan muka sha sha'anin mu, sai bayan mun natsa ne sannan muke wanka muka tsarkake jikinmu. Tare da shi muka shiga kicin, neman abin karyawa. Dankali da ƙwai na soya sai kuma ti da muka sha. Bayan mun gama shi ya taya ni muka gyara ɗakin muka goge. Wanke-wanke kuma ni na yi, amma shi daga ɗaure min yana kai su mahallinsu. Muna gamawa kuma muka dawo falo saman kujera muna manne da juna. Muna hirar mu ta ma'aurata. Tare muka yi ne muna shan soyayyar mu sai sallar magariba ne ya fita. Sai da aka yi isha'i ya dawo lokacin na ci gayuna. Na kuma saka masa rigima sai ya zo mun fita mun ci abinci a waje. Ba shi da yadda zai iya, illa shi ma ya shirya muka fita, muka je shan ice cream. Sannan muka siyo kaza da madarar Hollandia. Sai katan ruwan gora da na mall da ya siya min. Sai da muka dawo ne ya bani kaya atamfa da material ya ce na kai ɗinki. Sannan ya ce daga baya zai tura min kuɗin ɗinkin ta account ɗina tare da kuɗin mayafi da jaka. 15,000 ya bani, 5,000 ya ce na riƙe, 10,000 kuma ya ce na tura ma Amma da yake ya kai na buɗe bankin GT Bank. Sai gani ina kuka ina masa godiya. Ja wani jikinsa ya rungume ni yana lallashi na. Faɗi yake, "In ban yi miki ba wa kike da shi da zai yi miki?" Kuma gaskiya ya faɗa. Bayan Allah da Sa'ad da bani da kowa sai As-Sadiq. A daren nan mun sha soyayya kamar za a rabu da juna har abada. Ban fara siyan maganin mata ba, amma ina shan madara da fruit. Washe gari da safe ya wuce da sassafe, amma sai da ya shiga cikin makaranta ya ga supervisor ɗinsa, sannan ya ɗauki hanyar Abuja. Kuɗin da ya ce na tura ma Amma, Amma iso na tura ma. Na ce ya ba mu Amma, saƙon As-Sadiq ne. Ta kira ni a waya tana ta saka albarka, ta ce shi ma za ta kira sa, tunda tana da lambarsa. Yana kiran da lokaci bayan lokaci su gaisa. Ɗinki na tela Ramatu na kai mawa, tun bayan aure na shi yake min ɗinki. Ita na kaiwa, ita kuma ta ce za ta kai masa. Sai zan ɗin kayan da ke yi, har ta furta min ta ce, Asadiq ya iya zaɓen kaya masu kyau da yarari. Da yake akwai kuɗi a hannuna, da su ne amfani na biya kuɗin ɗinki. Ina da komai na kayan abinci da abin amfani. Asadiq bai taɓa bari na nemi wani abu ba. Kuma yana bar min kuɗi in zai tafi, banda kitso da ƙunshi sai in ina makaranta, da transport bana komai da su. Da yake telan bai da wasa, kwana 3 tsakani ya gama min ɗinkin. Ramatu ta kira ni ta ce ya gama. Na ce ta kwatanta masa gidana ya kawo min. To ran da ya kawo min Adda Fati ta zo min yini ita da Habiba da yara sai suka ga kayan. Ita ma ta riƙa santi tana faɗin, "Kai, sun yi kyau Hasiya, daga gani suna da tsada." Na yi murmushi ban ce komai ba. Habiba ma sai yabawa take yi. Ta ɗauki material ɗin da aka yi min doguwar riga mai kyau. Ta ce tana so na bata.
Adda Fati ta ƙwace a hannunta tana faɗin, "Baki da hankali ne? Mijinta fa ya siya mata. Kin ga ai yana so ya ganta da shi ne." Tura baki Habiba ta yi, ni kuma sai na ce, ta sha kurmin ta, zan siya mata insha Allah. Sai da Habiba ta shiga kicin ita da Hanif suna min wanke-wanke, sannan Adda Fati ke gaya min akwai biki a Kaduna nan da sati ɗaya da wani abu. Cikin mamaki na ce, "Bikin wa kuma?" Kai tsaye ta ce, "Bikin babban yaron Baba Jibril na Kaduna mana." Sai da ni dogon nazari sannan na iya tuna wai ashe kanin babanmu ne Baba Jibril, da ni na ma manta da shi kwata-kwata a rayuwata. Cikin taɓe baki na ce, "Ta dama yana nan? Ni fa ina ga tarasuwar baba ban ƙara ganin sa ba." Adda Fati ta ce, "Kin san ai ma'aikaci ne a garin Kaduna, can yake shi da iyalansa." Cikin halin ko kula na ce, "To ke ya faɗa miki?" Adda Fati ta ce, "Amma ta kira ni ta faɗa min, kuma ta ce lalle ne yi muku magana mu tafi tare da ku." Cikin jinjina kai na ce, "Ka ji amma da wata magana. To ita ina ta sani? Na san dai ba zumunci suke sanyi da ita ba." Anta Fati ta ce, "Ta ce da ta kira babu ta Lagos ne take faɗa mata. Tana nan zuwa bikin. Kin ji inda ta ji zancen." Hasiya ta yi shiru kafin ta ce, "Ita yanzu dama amma dalilin da ya saka ta ce da ke saka mana lambobin su kenan? To Allah ya kyauta. Ni kan sai na tambayi Asadiq. In ya bani shi kenan, in bai bani ba zan matsa masa ba." Adda Fati ta ce, "A'a, ki dai nuna masa muhimmancin zuwa, kin ji ko?" Gida kai ne, amma har arena ba wai na ji ina son zuwa ba ne. Amma ce ke bani mamaki wanda ya haɗa ya raba, tunda kuma suka banzatar da mu har da ita ma kanta, amma tana yin waya duk ta ce Adda Fati ta saka mana lambobin su. Da ne magana na ce Allah fa ya raba wannan zumuncin tsakaninta da su Baba Tanko. Bude bakin amma sai ta ce Allah ya riga ya haɗa Hasiya tunda ya bano. Daga nan sai ta kashe bakin kowa, ciki har da ni kaina. A gidana Adda Fati ta kira Addar Kayya ta faɗa mata, ita ma bata wani damu ba. Ta ce za ta ma baban Amna magana, in ya amince shi kenan. Ita Adda Fati nufin da sai ta samu mun tafi tare, har tana cewa amma ta ce in muna da kuɗi mu haɗa wani abin aje da shi. Cikin ɓacin rai na ce, nan fa ɗaya ga zuwa ga na biki, mu uwan mai Baba Jibril ɗin ya taɓa yi mana. Adda Fati da ta ga ba zan gane ba sai ta kira amma ta faɗa mata, ta kuma ce a bani waya. Ta dinga yi min nasiha da faɗan cewa ba mu san mu sauya mu tuwo suna ba, danginmu ne, ba mu da kamar su, saboda haka mu shirya mu tafi a yi sha'anin da mu, kuma mu haɗa wani abin mu kai. Mu dai mun sauke namu haƙƙin da ke kanmu. Gumne ma amma da ta ji haka ne ta ce, "Kin ji ko Hasiya?" Ba da mafita illa na amsa ma amma, amma a cikin na ban yi ra'ayin zuwa ba. Shi ya saka ko a waya ban fara gaya ma Sadiq ba. Mantawa ma ni da zancen kwata-kwata. Sai cikin ƙarshen satin Sadiq ya zo, ta ranar Juma'a. Ni fa in yana gari mantawa nake da kaina ma ba wani ba. Sai ga Adda Fati ta kira ni ta ƙara tuna min bikin wannan satin ne. Dalilin da ya saka kenan na gaya masa. Shiru yayi kafin ya kalle ni yana faɗin, "Dama kuna da ƴan uwa a garin Kaduna ne?" Sai na ji kunya da sauri na ce, "Eh mana." Shi ke bin babanmu, da yake ma'aikacin gwamnati ne shi yake zaune da iyalansa. Bai damu bai ce, "Yaushe za ki tafi? Kuma ke da waye za ku tafi?" Kai tsaye na ce ni da Sa'ad da amma ta ce mu tafi. Anta Fati ta ce mu tafi ranar Juma'a sai mu dawo ranar Ladi da safe. Jinjina kai yana tunanin abin yayi daidai kenan da bikin Salima. Dama ya zo wannan satin ne, sati na sama zai je aiki yayi masa yawa, ba zai samu zuwa ba. Saboda Gusau zai yi wannan weekend din. Sai kuma ga wannan maganar tawa, sai kawai ga komai ya zo masa da sauƙi. Daman na san ba zai hana ni ba, duk da shine karan farko da na tafiya tun bayan auren mu. Bayan wajen amma da na je sai wannan karan. Shi dai kawai ya ce na kula da kaina ne, sannan ya ce wannan satin mai shiga daman ba zai samu dawowa ba. Shikenan a raina na ce ta kwana gidan sauƙi. Ranar Ladi da rana ya tafi, muka rabu kamar kada mu rabu, bayan ya bani kuɗi a hannuna na mota da na zirga-zirga, sannan ya cika alƙawari ya bani kuɗin ɗinki da na mayafin. Wajen maman Salat na siyi takalmi da mayafin, a raina na ce kayan da Asad ya siya min da su zan yi amfani a sha'anin Kaduna. Addar ya ta kawo 5,000, ni ma na ba da 5, Adda Fati ta saka 5, 15 kenan. Ta ce in mun je za ta ba wa mai bikin. Ni na ɗauka mu kaɗai za mu tafi. Ashe Adda ta kira gidan Baba Sammani da Baba Tanko, wai in za su wuce mu tafi tare. Ai kuwa suna ji da ni a ciki duk suka zame. A ce wasu wallahi ba za su hau mota ɗaya da ni ba. Mota ta kife da su duk sun mutu ba. Ni ban san ma sun yi haka ba sai ranar Juma'a da na zo gidan Adda tare da kaya za mu tafi. Adda Rukayya ke faɗa min. Dariya kawai ne kafin na ce, ashe ba su yarda da Allah ba, ƙaryar musulunci ma suke yi ashe. Kamar zan ce ma Adda Fati ta daina cusa kanta a cikin dangin nan da ba sa samu saboda baƙin fenti na. Sai kuma kawai na ƙyale ta. Tunda Sadiq ya koya min takawa da yakana. Mu kaɗai muka tafi, Adda Fati daga ita sai Hanif, haka ma Adda Rukayya, sai goyonta. Yara an ban mu Habiba su, ni kuma daga ni sai jakata. Akwati dama a ta'addar Rukayya muka saka kayan mu waje ɗaya. Material ɗin na saka, Sai na yi amfani da mayafi kofi mai kyau da shi. Sai na zama kamar wata baturiya, ballantana da na ƙara fari da kyau. Na saka ɗan kunnena da na siya wajen yayar ƙawata Safiya Ahmad, da yake tana harkar saide-saide ita ma na online. Su kansu ‘yan uwana sun kalle ni, sun ƙara kallo na har sun gaji. Sun furta min na yi kyau. Murmushi kawai ne. A raina ina ƙara gode ma Allah, sannan ina ƙara gode ma Sadiq, domin a sanadinsa na zama mutum kamar kowa. Tun muna gidan addu'a Sadiq yake kira na, ya ji ko mun tafi. Na ce masa ba mu tafi ba. Sai fara mun faɗa da cewa kar mu dare a hanya. Ni kuma sai na ce masa, ai yanzu hanya Kaduna lafiya lau, an gama gyara, ba wani cikowa ko wani matsala. Hankalinsa bai kwanta ba sai da ya kira ni na ce ga mu a tasha har mun shiga mota za mu tafi. Sannan hankalinsa ya kwanta, yi mana fatan sauka lafiya. Shi kuwa daidai lokacin da yake kira na, saukansa a Gusau kenan ba jimawa daga Abuja. Gida ya cika da mutane, bakin shinkafa kwansu da kwarkwata. Sai bakin gumi, ahalin umma, ga bakin cikin garin Gusau ahalin mama. Ga 'ya'yan cikin gida 'yan nesa da nasu 'ya'yan, irin su yaya su Bai'atu da su Shahida. Wasu har da guzurin ƙawayensu da dangin mazajensu da abokan arzika. Kowane sashi ya cika da mutane tun da ranar suke taron biki. Gobe Asabar ana ɗaura aure, za a tafi da amarya. Sashen sama an sauƙi mutane, sai kawai ya tafi ɓangaren Abba. Ya fi sarari. Bayan ya yi wanka ne ya kira Sultana. Ya ce mata ya dawo, ta kawo masa abinci. Shi ne kafin tawar ta ya samu ya kira Siya, tunda tana makale a ransa. Baya son su yi tafiyar dare, gwara su isa cikin lokaci. Sun yi sallama kenan yana zaune a falon Abba. Gajiya duk ta kama sa, har yanzu dogon tuƙi bai gama zama a jikinsa ba. Dogon wando ne a jikinsa sai karamar riga mai gajeren hannu. Sanda Sultana ta yi sallama ta shigo, bai niyyar dagowa ba, sai dai kamshin da ya ji ya shiga hancinsa ne ya saka ya buɗe ido da sauri. Yana bin inda kamshin ya fito da kallo. Sultana ce tsaye a gabansa, ta ci gayu cikin material ɗin yinin biki. Hannayenta sun sha jajayen ƙunshi, ta kashe ɗauri. Gashi an yi mata makeup wanda ya mata kyau sosai. Mayafinta ita ma kofi ne, amma kuma ƙarami ne. Hannayenta ɗauke da farantin abincin nasa da ruwa da lemu. Har ga Allah bai san ya shagala da kallon Sultana ba, sai da ya ji tana masa sanda zuwa sannan ya farga. Da sauri ya basar yana gyara zamansa. Cikin shaƙewar murya ya amsa mata, yana sa ta kallon ta ƙasa-ƙasa. Tana duƙe tana zuba masa abinci. Sai da ta gama sannan ta ja center table ɗin da ke falon ta ɗora masa komai. Sai kuma ta kalle sa cikin murmushi kafin ta ce, "Bismillah." Ba musu ya mutsu domin ko karyawa bai yi ba, mahaukaci yunwa yake ji. Ya fara cin abincin kenan ta zuba masa ruwa a cikin wani ƙaramin kofin tangaran. Tana shirin miƙewa ya kalle ta da sauri yana faɗin, "Abba fa, ban gansa ba." Cikin yanayin maganar da ta ce, "Abba ya fita tun safe." Kai ya jinjina kafin ya ce, "Domin na taro biyu, ba gobe ne ɗaurin auren ba?" Murmushi ta kafin ta ce, "Yayi Sadiq, ya Mubarak ya ce ana gama ɗaura aure za a tafi da Anta Salima." Sai da ya cinye abincin bakinsa sannan ya ce, "Shi ne daidai, amma wannan taron duk shirme ne." Ita dai sai murmushi take yi, baya so ta tafi saboda kwalliyar da ta yi masa kyau. Sai fara hasaso irin kwalliyar fuskar Siya ɗinsa. Har bai san sanda maganar zuci ta fito ba, ya ce, "Wow, beautiful." Saboda har ya hangokin da Siya za ta yi, inda a ce ita ce da wannan kwalliyar. Sultana ko ta da ita yake, ta rufe fuska da tafukan hannayenta tana faɗin, "Thanks yaya Sadiq." Sai a lokacin ya fahimci aikin da ya sai bai karyata kansa ba, ya kalle ta yana faɗin, "Kin yi kyau, ya zama dole Abubakar ya biya kuɗin tukuicin wannan ada." Jin daɗi take yi, tana yi masa fari da ido lokaci ɗaya tana yarfa hannu. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 41. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku cila da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci taya mi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.